Ai na san ba a sanin mutum ya koma a goyo. Kamar ya asali.
Ga dambe na an taka tsakanin shi Yalo shine aljanin Bahagon, shagon aljanin Bahagon Nasara daga ɓangaren Jamus. Kai, sai wani baki daga ɓangaren Gurmada. Ga dambe nan dai, ɗan daba aya shine mai hula daga ɓangaren Jamus, sai shi shagon Bahagon Sisko daga ɓangaren kudayen dambe.
Ka yi kisa shekaran jiya, ka yi jiya. Kura uban nan kai ya sa to. Ɗan kuciya, ɗan kuciya ko? Kuciya, kuciya, ya mutu ya kuciya. Subhanallahi ala kazaban dambe. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kallo ga dabba kudinku. La haula wala quwwata. Subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah. Dan daba ka zama dan tashe, dan daba ka tale ka zama dan tashe. Na rantsa da Allah ka zo ka wuce a sai Adamu, dan daba ka tale to ka fi shi yau da gobe, duk yau da gobe sai ya daga ya fi kai yau da gobe. Na rantsa da Allah ta ba dan daba tsaye, an daba tsaye tale ya zama dan tashe. Shekaran jiya ka kisa, jiya ka kisa, yau kuma ga shi ana bakin aiki. Gura uban da kai kuciya. Na rantsa da Allah daure ka rama kisa kai kuciya. An kai sake yana ƙara maka ya zama dan tashe. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Subhanallahi wayoni Allah na wayoni kaina. La haula fi sha'atillahi. Na ne sai gurbin wani wannan kai yasa kashe kai kuciya. Ya ji ya ba ba. Na rantsa da Allah dan bai ɗau nauya. Kashe ka dan da baka tale, kashe ka dan da baka tale. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah. Ga dabban nan tsakanin dan da baka tale da shi da yar kuciya. Subhanallah. Raba su, ku daga masu ƙofar samu ku zagaya aikin gidan ku daga hannu ku zagaya dan da galgala ka.
Ga dambe na an taka tsakanin shi ɗan zakalkala shine baki daga ɓangaren Jamus, sai shi Usama shagon sojan kyalle daga ɓangaren Gurmada.
Iyayen gidanmu, barista na ciya ma ɗan gwari, barista na ciya ma ɗan gwari wanda aka wa biki jiya, to a gurgurdan na kira ka ne ya ce a wa kowa da kowa godiya, Allah ya saka kowa da alheri, ya gode. Sai magana ta gaba, ya ce iso kai da jama'arka, kai ma godiya ku ta musamman, Allah ya saka muku da alheri. Ya ce a baka da kago baraka, ya baka ₦2,000, ya ba ₦1,000, ya biya tali ₦1,000, taji ₦1,000, sai ya biya Ahmadu Daure ₦2,000.
Iye!
Ga fa wani kamfanin tsakanin ɗan zakalkala da shi da Usama. Sa'annan jibi ran Laraba akwai tsakanin dambe tsakanin Usama da shi da aljanin Bahagon Nasarawa, dambe na ₦100,000 jibi. Bahagon Abba ka gyara, Canza ka gyara. Ga damben nan an taka tsakanin ɗan zakalkala da shi da Usama shagon soja. La haula fi sha'atillahi. Na nesa zaburo kai kallo, na kusa na tsake kallo kuɗinka. Ga damben nan an taka, kowa yana karatu, kowa yana lissafi. Akwai wanda zai ɓata lissafi, akwai wanda zai lissafa daidai. Cikin su wani sai ya yi missing target. Ga damben nan tsakanin Usama na soja jallu da shi da ɗan zakalkala. Wai ni Allah na, subhanallahi, la haula fi sha'atillahi, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nura uban nan kai ya sa yi fa za a yi ba fasawa ba. Na rantse da Allah, yi fa za a yi ba fasawa ba. Subhanallahi. Gaishe ka dan zakalkala, gaishe ka Usama sabon sojan jallu, gaishe ka dan zakalkala. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ga damban nan tsakanin Usama da shi da ɗan zakalkala. Wayoni Allah na, wayoni kaina. La haula fi sha'atillah. Dan zakalkala ya ce barin gwada ma aikin tsayi, ya ce tsayi ma rahama ce, ya ce barin gwada ma amfanin tsayi. Usama dai ya shiga rijiya, har yanzu bai buga ba, ya rasa yadda zai ya buga. Dan zakalkala kuma yana ta amfani da tsayin shi.
Wai ni Allah na barin ga yadda za ta kasance, ya za a dogo, ya za a gajeren nan ya cimma dogon nan, ya uban nan kai ya sa. La haula fi sha'atin lahi. Ga damban nan tsakanin Usama da shi da ɗan zagalgala dogon Kaduna. Wai ni Allah na, Usama bin Laden, Usama bin Laden daga ɓangaren Gurumada, Usama bin Laden daga ɓangaren Gurumada. Wai ni Allah na, ana fara sai wuta, ana fara kuma rabi, a dawo fili, a dawo fili. Musa musu, Musa musu, bauta ba su wuri don ubansu, ba su wuri, ba su wuri. Ga damban nan an koma ana ɗauki ba daɗi. La haula fi sha'atin lahi. Da zai sai yin ƙuro kai kallo na kusa na kusa, kallo kuɗinka. Idan an je bakin igiya a tsaya fa, don wani na igiyar nan ba daɗi. Subhanallahi, la ilaha illallah. Duk wanda bai dan ba ba mu ba shi wannan, tun da kuka gaban ba hayatu ba, tun da gaban ba baban bage ba, to wallahi wannan dan wannan na masu dan ba ne. Tun da kuka gaban ba baban bage. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah.
Dambe an taka tsakanin shi Shagon Silaka daga ɓangaren Jamus shine mai hula, sai shagon Jango daga ɓangaren Gurma da Allah ba mai rabo sa.
Wallahi shagon soja da ka daure a garin na Alkuran za ka samu rabonka. Wallahi ka daure domin kai madambaci ne. Wallahi ka daure. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Shagon Aljani da shagon Jango, shagon Aljanin Bahagon Nasarawa da shagon Jango, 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 shagon Aljani da shagon Jango, shagon Aljani da shagon Jango. A raba su, a raba su su sha ruwa, a raba su su sha ruwa, a raba su su sha ruwa, a raba su su sha ruwa. Ka zagaya ga kan wanda ya shigo mana fili. Kowa ba ya tsawo ba, ya kamata kowa ne doka kamar da kowa suke yi. Kura uban na kai.
Ga dambe nan dai an kawo.
Shagon Aljanin Bahagon Nasarawa. Shagon Jango, shagon Aljanin Bahagon Nasarawa. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Na rantsa da Allah, aljanin Bahagon Nasarawa ya yi tagumi. Aljanin Bahagon Nasarawa ya yi tagumi. Ya kasa tasowa. Kura uban nan kai ya sa. Aljanin ba a daure ke dan ubanka. A daure ke dan ubanka, a mace yake. A daure ke dan ubanka. A daure ke dan ubanka. La ilaha illallah. Aljanin Bahagon Nasarawa ya daure hannu a kai. Wallahi aljani zai kuka. Kura uban nan kai. Ya raba ka da hannun mai gidanka ba. La ilaha illallah. Shagon Jango, aljanin Bahagon Nasarawa. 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 Shagon Jango. Musa, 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 Musa.
Baba kama An taka tsakanin shi Bahago Abba na Bacira, shi ne mai jabeza daga ɓangaren Jamus, sai shi Inuwa Shagon Bahagon Sani Mai Maciji daga ɓangaren Kudawa. Dambe dambe ₦50,000 a nan garin Lagos. Alaba Rago, gidan National Chairman Aminu Kaura Goje.
Na rantsa da Allah, ku da gaske kudawa, ko Sumaila, ko Sumaila da magana, ko da Allah ran mutane ya ke magana, ran mutane ya zama stress, ran mutane ya zama agwaluma, ran mutane ya zama mangoro, ran mutane ba ka yi, ba za ka iya ba. Na rantsa da kuwa ba ka yi, ga hili ga baki, wallahi na gyawa ba za ka iya ba. Mura uban na kai, ga shaka ne na Nasarawa, ga shaka ne na Nasarawa, idan za ka yi ga hili ga baki, za ka iya da mutane. Na rantsa da Allah, ya Allah, ya Allah, kuma ya mana yawan magani. National chairman na kasa gaba ki ɗaya, national chairman na kasa gaba ki ɗaya, yana yawo yawo yana kallon ku. Wallahi shoman gwamna dole ya shigo yana kallon ku. Don Allah ba mu ba mutsa, ka nuna ma yaro yaro ne, ka nuna ma yaro yaro ne, don girman Allah. Ba ku ga zan zashi wajen ku wani kusan ba wasa nake bani. Idan dambe za mu yi dambe. To Sumaila coach ya ce hanya yi ka kula gurmana sun yi maja da kudawa ba labari, gurmana sun yi maja da kudawa ba labari. Na wani kada kada ga na yafe ma ko gida ma kani kaza ne ka gani nan. Wallahi to na zo in leƙa ne in gane ko su wani na ƙwarai. Hello, na subhanallahi, la ilaha illallah, ya shaka ina la hawla quwwata illa ya shaka ba la ilaha illallah, ya mutu, ya mutu, kuma da fari, wallahi kuma da fari, ya mutu, wani kauta kuna abu da kai, la hawla quwwata wai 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 wai, kuna suna shewa, kuna suna murna, suna shewa, babban mura wannan kai dan buga zan ciwonka mura wannan kai. Na rantsa da Allah ta rikice, ta rikice, ko shakka kuka ya cika kare a hanya yake. Na rantsa da Allah, shamsu ne yana kuka, shamsu ne yana kuka. Subhanallahi, la ilaha illallah, ba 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 kai ya Allah, ba kauta ba ba, subhanallahi, la ilaha illallah, wai wai, ya saki, ya saki, kuna wannan gaskiya da mane ya mutu, kuna ne hadi, wallahi ya mutu, ya mutu, illa da Allah maza, la hawla fi shay'in ya shiga ba ba, kara gawari, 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 ya gaji, ya gaji, ya gaji, wani kauta, wani kauta, wani kauta, kuna wannan kai, gawari. A kura, kura uban na kyau, galadi mai riƙe ma, riƙe ni.
Ga dambe na an dawo damben ₦50,000, Inuwa Bahago Abba.
Allah na saman nan, don Allah ko ya kuri kada ku haihu kwano na, don Allah, don Allah da annabi kada ku haihu kwano. Dan mu tsalle, dan mu tsalle, na ƙara gani ka zo a tattara zan ci uwarka. Dan mu tsalle, idan ka ƙara zuwa tattara. A sai mu fita bai sani ba. Mu za ku na biyu na sama, don Allah kaka hau kwano kamar banna. Subhanallahi, Muhammad ba kai da gaske, Muhammad ba kai da gaske, Muhammad ba kai da gaske. Suna murna, suna shewa, suna jin daɗi. Kai ya taɓa fara ko kuwa zan yi an guri da ba na sauka banza, ni wa an guri da ba na sauka banza. In ban kawo ba sai na ɗauka, idan ban ɗauka ba to na kawo, in ban kawo ba sai na ɗauka. Na rantsa da Allah, na zo mai gane gane ga wane da mai cewa nan, saboda in zan dawo sati mai zuwa, idan zan dawo jibi in sa da zan kawo, kana ci da yaƙi, saboda fiye ya fari ya dawo da gidan nan, ya dawo da gidan nan, ko an zo ba shi na yaƙi, ko da ban mai kai, wallahi kowa ya gaji, amma dai ayi da gaske, gaske ka ba ba inuwa, kai da gaske inuwa, don girma Allah, inuwa kai da gaske. To shi ne mi yana leke-leke dan maka fada ko a fara ba kanka, mura ban mai kai, la ilaha illallah, subhanallah, wallahi ba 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 wai Allah wai kenan, la ilaha illallah, wallahi an buge, wallahi an buge shi.
Bahago Abban na Bacira kenan ya samu nasara bige Inuwa a damben ₦50,000 a nan Alaba Rago, gida Aminu Kaura Goje, Lagos State.
50,000 ka raba musu, kowa ka bashi, da wanda ya kisa da wanda aka kashe, kowa san nashi da makaɗa. Bayan haka za.
Za mu ƙara sa musu na 100,000. A ƙara jarraba shi gani don damben na kyau, ko ba haka ba? Ya gama da bawa abin tukuna kafin ya isa ga aljanna. Ai na tabbatar da za a sake, ba za a sake ba, ko ba haka ba? Babu insha Allah, kamar yadda muka muku alƙawari, in Allah ya yarda ba wani ɗan dambe a wannan lokaci yanzu da zai riƙa buga damben banza ba tare da ya samu alheri ba, ba tare da an sa mashi kuma kuɗin da ya kamata ba. Insha Allah, in dai gida kana zaune a gida kuma ka riƙe gida tsakani da Allah, kana dambe kana biyan yan kallo, to insha Allah mu kuma za mu ci gaba da sa maka kuɗi don saboda yan kallon da kake biya, saboda yan kallon suna barin aikin su ne su zo kallon dambe. Don haka idan za ka tsaya ka buɗe wuta ka ne ke dambe, ka gyara sana'a ka, a riƙa sa maka kuɗi ka buɗe wuta, ko ba ka ba? Kaga yanzu ka biyu a gani kai Inuwa, ranar da ka zo ka so yin dambe aka hana ka, mutum ɗaya shi hana ka dambe, amma sama da mutane 100 sun zo kallon damben ka. To don haka ina ƙara kira ga 'yan kallo, wallahi wallahi idan na tabbatar da kana hana ɗan dambe ya buga dambe a gidana, wallahi har gaba da abada in akwai ba za ka ƙara shigowa gidan nan ba. Yanzu ga shi ya buga dambe shi saboda mutum 100 ya ba shi kyauta a ɓangaren kudu. Ai kowa ya ga damben da kai kayi da kuma kayi dambe, duk inda ake dambe kayi dambe. Don haka duk wani wanda zai kashe wani zuciyar ɗan dambe, wallahi wallahi kowa ya shi da muke da kai, idan ka gana hana mutum shigowa nan gidan, to don saboda zai hana wasa ne. In dai ba za ka hana wasa ba, abin da ina mai ka shigo kai kallon ka kai kuwa iya zuwa ka, amma in dai za ka hana mana ɗan dambe wasa, wallahi za ka daina shigowa gidan nan har abada. Idan kuma ka ce ba za ka daina ba, muka ce ka daina, to za mu gani ka yi ƙarfin ba ka yi ƙarfin hukuma ba, saboda ba a ainihin muke zaune a nan ba, ko ba haka ba? Idan ka shigo kallon dambe kamar yadda kowa ya biya ya shigo, ka tsaya kai kallon ka ka fita. In ka ga abin da bai yi maka ba ka tafiyar ka, in ka ga abin da ya maka kai tsaya kai kallo. Kuma yan dambe da muke da su masu mu kuma za mu ci gaba da nuna ku a duniya da ƙara muku ƙarfi da sa muku gasa yadda za ku je ku taimaka ma iyayenku, ku taimaka ma ƴan uwanku. Kuma kamar yadda na magana irin wancan na rana ita yau, na gaya muku ƴan dambe wallahi taimaka ma iyayen shi, ana taimaka mashi da addu'a, ana musu condition na gida. Ina ƙara gaya muku yanzu an daina anko na wando da riga, anko ake na gidaje, shi ne magana. Don haka ina ƙara kira gare ku ƴan kallo, ina godiya kamar yadda kuma ba haɗin kai. Insha Allah za mu ci gaba da biya muku buƙata duk irin wasan da kuke so. Abin da yake so ɗan kallo, idan ma ga wani wasa wanda ya kamata a haɗa shi, ka zo ka same ni. In ni Allah bai nuna da ni ba, ka zo ka same ni ka ce wane wasan wane da wane yana da kyau a haɗa mana shi, insha Allah zan samu shi abin nan. Na tabbata ka ba da gudunmawa abin da ƴan kallo ke so, amma ka ware ɗan dambe ka ce wai ba zai man dambe ba, to wallahi wallahi ni ma zan ga iya ƙarshen inda duk kake taka sana'a, ba abin da ya dame ni, ni ma sai in saka gaba, ko ba haka ba? Yauwa, don haka akwai damben ran Laraba, akwai babban dambe na 100,000 ko aljanin Bahagon Nasara, shagon sojan Ƙyallu. Su wannan su koma gobe, wani su koma gobe tun da dambe ya kyau.
Za ku koma gobe? Umra, to gobe za su maimaita wannan damben na ₦100,000. Gobe za su maimaita wannan damben na ₦100,000.
Eh,
Ranar Laraba za a yi damben ₦100,000 tsakanin aljanin Bahagon Nasarawa da shi da Usama Shagon Sojan Ɗanyu.
Usama.
Da kuma national chairman a duba alaye shi ma. Ya fitowa ta ɗan tafiya.
Shi ma dambe mai kyau suke biyan yan kallo, shi ma a sa mashi 100,000 wanda suke biyan yan kallo mai kyau, wanda yan kallo kuma suke so. Kuma ina roƙo gare ku yan kallo da Allah, daga ranar da aka fara damben kuɗi, daga ranar da aka dawo damben sallah, ina so a ƙirga mun a kama ni lissafi cikin wata 2, ina son yi dambe mai kyau na miliyan 5 a cikin wannan gida. A kama ni lissafi, in an ga zan wuce ko in na kai miliyan 5, a gaya min ciwon na kai. Don Allah, a kullum in Allah da in dai kuka samu dambe mai kyau da kuke so, a zo a gaya min ciwon zan samu ku dambe na kuɗi insha Allah.
Dambe in dambe wannan alaye dambe da suka ake kazamin dambe babu a baya samu dambe Hayatu kuna kazamin dambe da Hayatu ai kowa ya sani dambe ku mugun dambe ne tsakanin kai da Hayatu suna mugun dambe. Sannan kuma akwai wasu yara na shirin cewa da ka manta da su wanda ka masa alƙawari dama na san ka manta amma dai kusan bi da yin wa'annan suka yi wa'annan su ba wai za a ce yau yau kun yau mutum da ya sai zai a an wa'annan suka yau gobe wa'annan su jibi wa'annan suka yi wani yaro shagon magani da shi da
Gaskiya haka.
Ka masa alƙawari kwanaki amma na san abubuwa sun yawa na san ka manta.
Ko ba idan ba.
Ba ai ba.
A ba su rana ma.
To su ma za a sai a ba su Alamis.
A ba su.
To gobe ba hagon a ba su ka ga yanzu ne gobe ba hagon Abba shi aljanin ba hagon Nasarawa gata alaye da wannan to su kuma sai su zo su a gaban Juma'a ko?
Eh.
To ku za ku dan ban 100,000 kai da shagon magani gobe ba hagon Abba da shi da
Akwai dambe mai kyau.
Aljanin ba hagon Nasarawa gata ba alaye da shi da Hayatu ranar Juma'a tsakanin shagon magani da bagon Zumuɗi haka ya tafi a gari kowa san ranar shi.
Bayan haka kanka ce kanka ga an sa maka damben gasa ka ce baka dambe sai ranar gasa ka dawo. Muna ganin baka dambe dama ba za mu samu ba za mu dambe sai mu canza wani mai dambe ko ba haka ba? Dan mu muna samu wanda zai biya yan kallo ne. Idan muka fuskanci baka yin dambe yau da gobe, to wanda suke yi yau da gobe yau da gobe su za mu samu don suke biyan yan kallo ko ba haka bane jama'a?
Gaskiya.
Yawwa, don haka abin da zan ga muku kenan, in kana so a samu kuɗi ka buɗe wuta dan kallo su ga dambe ka suna sha'awarka, mu kuma za mu ƙara maka allura. Me allura? Mu sa maka kuɗi ko ba haka ba?
Gaskiya.
Kam dan Sama'ila wanda tsohon bataliya shagon ɗan asibi na ga damben na kyau, shi ma a ɗabi rana, shi ma a rubuta a yi list, kowa ya san ranar shi ko ba haka ba? A samu kamar dambe 10 mai kyau na 100,000 wata wace wata miliyan 1 na tukuna.
To kaga shi shagon na shi da ɗan Sama'ila za su shigo ranar sati kenan.
Asabar ba.
Za su shigo ranar Asabar kenan. Gobe dai ba hagon Abba da Inuwa, jibi aljani, gata Ayatu, sai citta wannan baban ko ranar Asabar kuma sai ɗan Sama'ila da shagon sojan ƙwallo.